Shi yafi mana kurakuranmu, shi ba marasa lafiyar mu lafiya, shi gafarta mu murgayenmu, shi mana kyakkyawan ƙarshe, shi ba mu kyakkyawa a duniya kuma kyakkyawa a lahira. Yan uwa musulmi, hudubar mu a yau ta tsinkayar da mu sashen wasu mata wanda Allah ta'ala ya karrama, ya daga darajar su, ya girmama su duniya da lahira, kuma ya dawamar da ambatansu a bisa doron ƙasa ila yawmil qiyamati. Wannan ba don komai saboda kasance karantarwa ga 'ya'ya maza da mata, saboda yadda sun ka mu'amalanci ɗiyansu suka mu'amalanci waɗannan iyaye mata, kuma ya zamanto ba da haƙuri ga iyaye mata su ga yadda waɗannan magabata suka yi ta'ammuli da 'ya'yan da Allah ya ba su. Dukkaninsu zaka iske darajar suna da alaƙa da yadda suka karɓi abin da Allah ta'ala ya ba su na haihuwa, suka yi tausayi ga haihuwar, suka kyautata tarbiyya. Da cewa wannan aiki na kula da ɗanki da tausaya mashi da kyautata ko muke kyauta gare shi da ya mai guna zama mutumin kirki ibada ce a wurin Allah, kuma ta riga ta daga darajar wasu bayan Allah kafin ki. Wannan kasance karantarwa da ba da haƙuri da zaburarwa ga uwaye mata, karantarwa ga 'ya'ya maza da mata, saboda su ma suna da 'ya'ya ga yadda suka mamance su. To wannan musulunci bai yi wasa ba, shi Allah ta'ala ya riga ya darajta su, mukarramat ne. Sannan umarni ne na Allah ta'ala ya zama da wannan dalili akwai haƙƙi na uwa da darajarta, amma kuma kowanne wanda aka samu a bisa doron ƙasa ya tabbata wajibi akan shi yadda Allah ta'ala ya karrama mata akan dalilin haihuwa da tarbiyya, to ya zama wajibin mu duk irin takrimin da kake iya wanda bai samu shari'a ba, uwar mutum ta yi alfahari da shi, ta ji daɗin mu'amala da shi, ta ɗanɗani kyautatawa ta ta hanyar da za a samu kalmomin alkhairi su hito ga bakinta zuwa ga ɗanta. Wanda ya haka ya yi arziki, wanda kuma ya rasa wannan ya yi hasara. In ma ka yi hasara baka girmama ba, ita in dai ta sauke haƙƙinta, ta mutunta, ta karrama, to za ta tashi mukarrama inda Allah ta'ala, kamar yadda kissoshin da suka gabata suka tabbatar muna. To haƙiƙa Allah ta'ala ya dawwamar da ambaton wasu ɗansu daga cikin manyan manyan bayan Allah mata da dalilin zaman su iyaye. Abin da kai su ga wannan daraja abu uku ne: imani da Allah, kyautata mu'amala da mazan su, da kuma darajta abin da Allah ba su na haihuwa. Don haka su matsayin haihuwa da Allah ba su da kula da tarbiyya da tausayi da rahama shi ya kai su ga darajar da kai su. Wannan kuma ya kasance karantarwa ga dukkanin wanda suke akan doron ƙasa. Daga cikin waɗannan mata da Allah ta'ala ya ba mu labari akwai Sayyidatu Hajar, uwar Isma'il, Annabi Isma'il alaihi salam, mata Annabi Ibrahim Hajar. Allah ta'ala ya karantar da mu abubuwa masu nauyi a cikin wannan baiwa Allah. Na ɗaya dai akwai imani da suka da Allah. Na biyu akwai da'a da sallama wa mijinta annabin Allah Ibrahim. Na uku akwai tausayi da tausayawa da kuma kula da tarbiyyar ɗanta. Wa'annan abubuwa guda uku suna taru suka mai da Hajar abin ta zama har ila yawmina haza. Ni faru lokacin da Allah ta'ala umarci Annabi Ibrahim da tafiya, yana tare da ita da ɗanta Isma'ila, sai ya basu a Makka wadin gairi zar'in, da ɗan dabino da ruwa, wanda ya san zuwa lokaci kaɗan ƙarewa za su yi, kuma dole karɓi umarnin Ubangiji ya ta yadda zai yi. Don haka sai ta tambaye shi, tunda ba a ce ka tafi da mu yanzu ka bar mu cikin irin wanga falalan duci, kowa san ƙasar Makka wadda take ko yanzu, to kuma ɗan abin da ka bar mu karewa zai yi, to in ya ƙare a za a yi, kuma kai ka tafi ka wani abu da ko yanzu mace ita an kamata dan buka ita in ba ta amsa in ya ƙare ba, to ba a zama lafiya da ita. Ita mai wai Allah ya umarce ka da kai mun haka, Allah amarka bi zalik. Yace i ni dai abin aka sai ta ce to lalle Allah lan yudayyi'una. Imanin ta farko da Allah ne, wallahi ba zai tozarta mu ba. Ta yakka ta gaskata miji, ta yadda da shi, ta gaskata Allah, ta dogara ga Allah. Ga ɗa jariri, ga ɗan dabino da ruwa wanda iyaka ƴan kwanaki ya ƙare kuma ya tayati. To haka dai aka yi, dabino ya ƙare, ruwa su ƙare, yaro ya kama hargowa ta tsananin ƙiƙiwa da ƙishirwa. Sai aiki na gaba biyo ta shine tausayi da jin ƙai na uwa, sai ta rasa natsuwa. Ita ma ai tana da yawa tana kishirwa, amma yunwa ta musibar ta. Ƴan uwa musulmi mata suna ɗaukar wannan gadiya, wannan rahama ce kuma ibada ce babba. Don haka sai ta kama kai da kawo tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. Ta yi haka kusan so bakwai, ta taka ta rega, taka ta rega, can shauƙin ta ta samu ɗan abin da za ta ba ɗanta. Ta damu da halin da yake ciki. Allah ta'ala ya tausaya ma damuwa ta irin damuwa ta uwa. Kawai sai ta ji sauti, sai ta ce in akwai alkhairi gare ka kai mai sautin nan, ka yi agaji gare mu. Ashe ko da ta diba sai mala'ika Jibril ne, sai ya zo bigi ƙasa, nan take ruwa suka fito. Wurin marmari suna kama timar ruwan nan zam zam zam, kuma za ku taru, kuma za ku taru. Da yawan musulmi mun san kissa ni Allah ya kawo ma duniya sanadi na gaban Allah ta ruwan Zamzam. Mun san mi Allah an tabbatar da wannan aiki na yarda da shi, ya zama to ibada, ya zama sha'air, ya zama wurin ibada Allah, Safa da Marwa har koyo shi.
Ayoyi na Alƙur'ani suka sauka kuma kasance da'iman rukuni na hajji ko umra sai an dinga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa domin tuna aikin da ta yi, alama Allah ta'ala ya daidaita wannan aiki. Sannan ga Annabi Isma'ila ƙarshe kuma kana siddiqan nabiya. Wannan tarbiyya ta ne cikin wannan hali har ya sa ya wayi gari siddiqi annabi. Kun ga tarbiyya, ga tausayi, ga yadda da Allah, ga yadda da miji. To haka nan aka je kuma wata makwatakwancin irin wannan wadda Allah ta'ala ya ba mu kissarta, ita ce uwar Musa alaihi salam. Ita ma ta haife shi cikin yanayi na musiba, yanayin da Fir'auna aka sawwala mashi cewa yana za a samu magaji ne ko kuma wanda zai kawar da mulki ne a cikin yadda za a haihuwa cikin Bani Isra'ila. Don haka ya hukunta yanke duk namiji, yana rayar da matattu. Sai ga ta haɗa namiji, kada'an ta hasanciya kenan ɗan nan ta haihuwa kashe shi za a yi. Sai damuwa ta rashin ɗan da tausayi ne da za a iya kare shi ta shigo ta. Yan uwan musulmi, ibadar da Allah ta'ala karɓa ma wannan bai Allah shine baƙin ciki da shakkun ɗanta. Uwaye mata, Allah ya ga wannan damuwa nata da rahama ta uwa, sai ya ba ta mamaki, ya ba ta ummi mamaki. Ita da tana jin tsoron yaro ga shirin gumi gare ta, sai Allah ya mata wahayi. Allah ta'ala ce wa auhayna ila ummi Musa, sai ce ki ɗauki yaron nan ki jefa shi cikin teku. A'a, tana jin tsoron rungume da abinta, tana ganin tana kariya da za ta mai, don uwa ce wadda in ka zo kashe sai dai a kashe su tare. To kuma an ce ta ɗauka ta jefa ruwa, can wa zai kare shi? Allah ta'ala ya mata alƙawari cikin wahayin nan cewa za mu dawo da shi gare ki kuma za mu sa shi cikin manzanni. Don haka na ɗaya dai tausayin da ta yi, kun ga abin da Allah ya mata. Na biyu sai ta yi sika da Allah, ta yarda da shi, kawai ta ɗauki yaro ta jefa ruwa. Shikenan ta yarda da irin yadda Hajar cewa inna Allah lan yudayyi'una, ita ma ta yarda Allah bai tausa ta ga yaro. Amma duk da haka nan wa asbat fuad Musa fariga, sai zuciyarta ta waye gari ta wofintatta. A'a, to yanzu na samu na rasa, sai wannan damuwa ta dawo mata. Amma kuma ta san Allah ya mata alƙawari. Ƙarshe dai sai ta ce ma ƙauna ta ƴan uwa ta ce ki bi mana shi, ki dinga leƙe ne ta gehe, ki ga ina ya faɗa da musan inda yi. Ta dai san Allah zai kai shi wani wuri, suka kenan da imani. Haka dai an kai kuma abin da Allah ta'ala ya mata, sai ga ruwa sun jawo Annabi Musa inda an ka ɗauke shi haka gidan Fir'auna. Ashe abin da yake tsoro ne Allah ya kawo mashi, ya rena da kai ne abin da kuma zai kai ƙarshen mulki ne. A lokaci guda kuma Allah ya mata alƙawarin tseratar da shi, ya tseratar da shi, ya ɗauke shi daga wurin ta ya kai shi gidan daraja, gidan ni'ima, gidan wadata. Kila ita ba ta ko da wani wadata za ta kula da shi, sai ga ita ma ta dawo gidan. Dan ni Allah ta'ala yi wa harramna alaihi almaradi'a, Allah ta'ala ce sai mun ka haramta mashi masu shayarwa, kowace ta kawo nonon ta sai ki karɓa. Hikimar Allah shine ta zo da kanta ta shayar da abinta. Ya uwa ta ce bari in gwada muku wasu family wanda in sun ka zo kilan za su iya shayar da shi ya karɓa, kuma su zama masu tausayi da masu rahama gare shi. Aka ce ta zo, sai ta kira uwa ta, ba san uwa ta ba. Sai aka waye gari Ummu Musa Allah mata sakayya da tsamar da ɗanta da kuma zama cikin ita ma ta dawo cikin daula. Su sha ta shayar da shi cikin daula da wadata, ya girma kuma Allah ya zartar da abin da ya zartawa. Dama kai da adam bai kawar da hukuncin da Allah ta'ala zai yi, wa kana amran maqdiyya. To haka dai dukkanin sauran mata, haka kuma musulunci zo karanta da mu cewa wannan daraja ta tausayin ɗiya, ƴan uwa mata musulmi, ba karamar ibada bace, tana daga darajar ku duniya da lahira, domin ta daga darajar wasu ta dawo a mutunta. Sannan zama wajibin ƴaƴa su kuma su dinga kaddarta wannan tausayi da iyaye mata ka yi, su kaddarta wahala da suka sha wurin ciki da shayarwa da haihuwa, su kaddarta so da suka yi musu kuma su biya su alal aqalla bil birri wal ihsan, da kyautatawa da da'a da mutuntawa. Allah ta'ala shi sa mu kasance masu kyautatawa, masu da'a, masu mutunta ga iyayenmu. Allah ta'ala ka saka ma iyayenmu mata da maza da alkhairi da duk abin da suka yi na ganin cewa sun inganta rayuwarmu. Allah ta'ala ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu girmama na gaba da mu da kuma tausaya ma na ƙasa da mu. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم احفظ لولاية زنفرة ووطننا استقرارها ورخاءها، وبارك في خيراتها وزدها فضلا ونعما وحضارة وعلما ومحبة وتسامحا، وأدم عليها السعادة والأمان يا رب العالمين. اللهم انشر الاستقرار والسلام في بلدان المسلمين والعالم أجمعين. عباد الله، اذكروا الله العظيم يشكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.